Misali, muna cikin bincike cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i misali, sai muka ga wani hadisi, manzon Allah ya ce man salla alayya ashara, wanda ya min salati 10. Hadisi ne kuma an ce hadisi sunna. Shi hadisi, duk inda kaga hadisi ana nufin hadisi sunna ne. Zaka ji an ce Sunanu Tirmidhi, Sunanu Abi Dawud, misali Sunanu Darimi, ma'ana sunan, sunan ana nufin hadisai. Saboda in ka ji an ce sunna, akwai gurin da ake nufin sunna hadisi. To sai ga hadisi ya ce wanda ya min salati 10, Allah zai mishi salati 100 misali, ko wanda ya min salati 10, Allah zai gafarta zunubansa 10, zai ɗaga darajarsa 10, zai kankara kurakuransa 10. Kuma sai hadisin ya ce wa radda alaihi mithlaha, Allah zai mayar mishi da irin wannan salatin da kuma yayi. Mu ɗauki lafazin hadisin cewa wanda ya min salati 10, haka hadisi ya ce ko? Sai malami ya jiyo sai ya ce jama'a, salati 10 da Allah, wannan sunnar ya ɗauke ta a af'al ne ko ya ɗauke ta a aqwal ne? Ya ɗauke ta a aqwal ne. Annabi bai ba, amma ya ce a yi. Kamar misali ne, mahaifinka misali a gida bai ce fa nan a yi shinkafa, shi kansa bai ci, amma zai muku ya ce ku ci, amma shi bai ci misali. Sai ya nuna ya ce a gidansa, a'a, tunda ni bana ci, kar kowa ya ci. Saboda haka dole a gane sunna, dan akwai ruwayoyi da yawa waɗanda hadisai ne, amma sai aka ɗauke su sai aka shafa musu baƙin fenti, sai aka ce bidi'o'i ne yin waɗannan abubuwa ɗin. Mun ji ɗaya kenan ɓangaren salati. Sai mu koma na biyu, sai ga ruwaya ya ce man qara'a mu'awwidataini kafatahu sharra zalika al-yawm. Duk mutumin da ya karanta Falaki da Nasi, ya karanta Falaki da Nasi, to inda safe ne za su zama masa kariya, za su zama masa security. Duk wani abu da zai faru a wannan yinin, Allah zai kare shi, ba zai same shi ba. Falaki da Nasi. Annabi ba a yi sallah ya je ya ce Falaki da Nasi ba misali, amma ya ce wanda ya yi. To malami da ya karanta hadisin ya ga a'a, karanta Falaki da Nasi kariya ne, kuma annabi ya ce duk inda aka ga saƙona a ɗauka a umurci al'umma ta ta yi. Sai malami da ya ga wancan hadisin sai ya ji ya ce jama'a, karanta Falaki da Nasi. Wannan sunna wace ce, af'aluhu ko aqwaluhu? Ba ai ba annabi yayi ba, a'a, ya ce ayi ne. Mu gane irin waɗannan sunnonin jama'a. Akwai ruwayoyi da yawa malamai suka tattaro, ruwaya kaza ta faɗi falalan kaza, to sai a kwaɗaitar da al'umma a ce jama'a ku yi, sai a bada umarni cewa a yi. Wannan hadisi ne aka baka kai aiki da shi. Yin aiki da hadisin annabi kuma ya zama mai, ya zama sunna. Amma a wani fuska? A fuskan aqwaluhu, ba af'aluhu ba. A fuskan manzon Allah ya ce ayi, ba yayi ba. Shine muka ce to ya kamata mu feɗe biri har wutsiya, mutane su gane ba annabi ya yi kawai shine sunna ba, a'a, annabi ya ce a yi, bai yi ba, shi ma sunna ne. Kuma duk malaman hadisi, malaman usul da furu'a, na tabbata yanzu gashi suna bibiyan mu a social media, sun tabbata maganganun da yake faɗa yana cikin wato al-usul. Malaman usul sun yi ta'arif na sunna kashi uku ne. Idan ko sunna kashi uku ne, muna da damar da duk inda muka ga hadisi za mu ɗauka, sai mu umurci junanmu cewa a yi. In mutum ya tambaye ka wannan bidi'a, sai ka ce a'a, sunna. Annabi ya yi, sai ka ce a'a, ya ce a yi, kuma ya ce a yi shi ma sunna ne, daidai yake da ya yi, sai dai fifiko ne, ya yin shi ne sama, bai yi ba amma ya ce a yi, alaihi salatu wassalam. Mun ji na Falaki da Nasi, sai na kulhuwa uku. Ina kawo mana misali ne da abin da muke yi ake cewa bidi'a ko? Bayan an yi sallah a jiyo a ce a karanta kaza, a karanta kaza, sai kaga duk abin nan da ake cewa mu karanta hadisai ne. Kuma ka ga hadisi ka ce a yi aiki da shi. Mu ɗauki ruwayar Imamu Ahmad a cikin Musnadu Imami Ahmad, hadisin da Imamu Ahmad wata rana Ya je yin wanka irin bayan gari haka, sai aka ce to idan musulmi zai je wanka bayan gari ya nemi tawul, sunna ne ka nemi tawul, ka cire kayanka sai ka lulluɓa da tawul, sunna ne. Imamu Ahmad sai ya yi haka, sai ga khatiri. Abinda ake nufi khatiri, kaman wahayi ilhamiyi, bacci haka ya ɗan kama shi, za ka ce ya kai Ahmad, an baka ladan shahidai 100. Imamu Ahmad ibn Hanbal fa a cikin Musnad nashi, ladan shahidai 100. Shahidi ɗaya ɗan aljanna ne, ba hisabi ba uquba. Amma sai ga Imamu Ahmad an ce an ba shi ladan shahidai 100, kuma ya ji abin a khatari ne. Duk malaman hadisi kuma sun yadda Imamu Ahmad maganganunsa ba tadwi'i a ciki, maganganu ne waɗanda duk malaman hadisi in yayi magana sai kaga sun kuyi da kai sun ce haka ne, domin shi malamin su Imamu Bukhari ne. So da galibi ba wanda ya kai matakin da ya kai na haddace hadisi. Shi sa dukkan malaman hadisi ana ce musu Imamu Ahmad din sun kuyi da kai ba sa ɗagawa. So da zaka ji an ce wani hafiz a ilimin hadisi shine wanda ya haddace hadisi 100,000 da diraya da ruwayan hadisi da matuna hadisi, hadisi 100,000. Wani ya haddace hadisi 200,000, amma Imamu Ahmad ya haddace hadisi 1,268,000. Shi sa su Bukhari an ce Imamu Ahmad sai su cire hula. Ana cewa Imamu Ahmad, Bukhari da Muslim fa, da zaka ji an ce rawahu imamal muhaddithin, shugabannin masu rawaito hadisi. To shi kuma uba ne, su yara ne, shi uba ne, shi Imamu Ahmad radiyallahu anhu. To sai zama in ya kawo hadisi, malaman hadisi ba sa tantaman hadisinsa. Sai ya ce to sai na ji abin hatsari, ma'ana shine ka ji abu kaman a mafarki kaman a zahiri, shi ne abin da ake kiran shi khatiri. Ana ce min an bani ladan shahidai 100 saboda na je zan yi wanka, na ɗauki tawul na rufe tsaraici na da shi. To a ƙasa da wannan hadisin da ya kawo, sai ka kuma hadisin da yake cewa man ahya sunnatan, ka gani ko, ba'da ma umiyat falahu mi'atu ko falahu ajru mi'ati shahidi. Sai aka ce to Imamu Ahmad ya samu hadisi daga manzon Allah, domin ka san bayin Allah. Lokacin da ya ji wannan maganar sai ya ɗauka kamar shaiɗan ne zo yake masa angiza kantu, sai kasa nutsuwa, sai ya shiga research yana bincike, shin wannan maganar da aka gaya masa akwai hadisi da ya faɗi magana makamancin irin wannan? Idan babu, tun da bai game maganan ba, jin abin yayi haka, saboda haka zai ajiye maganan. Sai shiga library yana bincike, sai ga hadisin da manzon Allah yake cewa duk wanda ya raya wani hadisi daga cikin hadisai na wanda an jingina hadisin an ajiye shi, mutane sun fara mantawa da shi, sai ya je zaƙulo hadisin ya ɗauko ya haska wa mutane, sai mutane suka fara aiki da hadisin, to yana da ladan shahidai 100. Sai ce oh, abin da aka gaya min daman akwai hakan a rubuce. Shi Imamu Ahmad kenan, akwai irin hakan a rubuce. To wannan hadisin sai ya gazgata mishi wancan abin da ya ji tun da daman akwai a rubuce. Shi Imamu Ahmad, Allah ya ƙara mishi yarda. Abin da ya sa jama'a na kawo wannan shine ka gane martaban yin umarni da in ka ga hadisi cewa a yi hadisin zai ba mu ma'anan kana da ladan shahidai 100. To idan manzon Allah ya ce wanda ya karanta ƙul huwallahu kafa uku yana da ladan saukan Ƙur'ani daga alif lamin har izuwa minal jinnati wan nasi. Malami da yake son mamu da alheri, dan wani bai son su da alheri, amma wanda yake son su da alheri sai ce jama'a a karanta ƙul huwallahu uku. Kaga Allah ramma in ya ɗauko ta yi sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, daga alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin har izuwa ƙarshe, kwana 3 ko wata ɗaya ko shekara ɗaya ma wani ya sauke Qur'ani, za a ba shi lada. Kuma mu ɗauki ruwaya da yake cewa man qara alqur'ana falahu bi kulli harafin asharu hasanat, la aqulu alif lam mim harfun, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Wanda ya sauke Qur'ani